Aikinmu na agaji baya yiwuwa ka yi aikin agaji kuma sannan ka zama wanda za a agaza. Wajibi ne ya zama 'yan uwa masu wannan aiki su zama suna da sana'ar yi, suna da ainihin abin yin da za su yi domin jin daɗin taimakawa. Shi yasa muka ambata muka ce mafi yawancinmu ma'aikata ne, mafi yawancinmu akwai 'yan sanda da soja da kowane irin ma'aikaci na gwamnati duk suna ciki. Wasu ma 'yan kasuwa ne, bayan kasuwancin ma kuma sun shahara, kuma duk inda ake sun an san su, an san irin gudunmuwar kuma da suke badawa. Bare kuma waɗanda suke ƙasa ko muke renansu su taso, waɗanda muke ganin za su taimake mu ko za su karɓe mu. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya kamar yadda muka tsara gashi abubuwa yana tafiya daidai, wanda a halin yanzu a wannan shekara ta 2022, kamar yadda ƙungiyar agaji ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take shirya kamfen da samina na 'yan agaji domin ilmantar da mambobinta ga ainihin abin da ya shafi addinin Musulunci da kuma motsa jikinsu a matsayinsu na waɗanda suke paramilitary. Aikin uniform dole sai kana yi kana motsa jiki, kuma mambobi ana ilmantar da su haƙoƙan abin da ya shafe su na aikinsu da kuma abin da ya shafi addininsu na Musulunci. Mun shigo wannan gari na Kano bisa wannan shekara kamar yadda aka tsara za a yi a Kano. A mu ta ƙarshe mun yi ta a Minna 2019. Shekaru ukun nan da aka samu tsaiko ba a yi ba saboda halin da aka shiga na abin da ya shafi coronavirus. Wannan lokaci na shekara ukun nan an shiga matsanancin hali a Najeriya bisa larurori na wannan cuta, amma alhamdulillahi wannan larura ko cuta Allah ya kautar mana da ita. Saboda haka aka sanya za a yi a wannan gari na Kano, kuma lokaci ya yi gashi har an fara shigowa. Mun nemi wuri, gwamnati ta bamu, shine Rumfa College. Alhamdulillahi, a yanzu zuwa gobe idan Allah ya kai mu, mambobin wannan ƙungiya na agaji za su shigo bisa ƙa'ida da aka tsara ta kowanne memba da zai shigo wannan samina da kamfen sai an yi masa rajista, wato a samu sunansa da local government ɗin da ya fito da jihar kuma da ya fito, don mu ga adadin yawan waɗanda muka tara a wannan taro na samina da kamfen. To tsare-tsare ya yi nisa, don a yanzu haka shugabanni na wannan makaranta sun ba mu haɗin kai, ana nan ana ta wayarin na wutar lantarki da ainihin lasfikokin da za a yi amfani da su, domin hall ɗin da za a yi amfani da shi ya yi wa ainihin mambobin kaɗan. Dole sai mun yi wayarin ɗin lasfika wanda jama'ar mu za su samu wuri su zauna su saurari malamai da irin wa'azi ko huɗubobin da za su gaya musu. Idan aka gama tun daga gobe in Allah ya so da Asabar aka buɗe, Laraba, sai kuma jibi Alhamis, sannan Juma'a, sai kuma ranar Asabar idan Allah ya kai mu zuwa ƙarfe 1, mu ta namu ɓangaren 'yan agaji mun kammala kamfin da motsa jiki da karantarwar da za mu samu daga malaman da za su gabatar da takardu. Da daddare kuma idan Allah ya kai mu akwai wa'azin ƙasa wanda ƙungiyar kuma za ta karɓi gabaran wannan aiki, wanda za a yi a stadium ɗin Ƙofar Nasara wanda ake ce ma Sani Abacha Stadium. Da safe kuma shine za mu wayi gari da bikin ainihin rufe wannan taro, wanda alhamdulillahi mun gayyaci mai girma Alhaji Alhassan Ɗantata, Da gwamnan jiha da mai martaba Sarkin Kano irin su AA Rano, da kuma uban wannan ƙungiya gaba ɗaya shine mai martaba Sarkin Haɗeja, tare da shi da mai martaba Sarkin Kyawun Ƙaura wanda tsohon soja ne. Alhamdulillahi, su ne iyaye, da sauran manya-manyan baƙi da maluma irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, su Malam Abdulwahab, Sheikh Abdulwahab Abdallah, da manya-manyan daktocin da muke tare da su a wannan ƙungiya, duka za su halarci wannan taro a ranar Lahadin da za a rufe, wanda daga cikin ayyukan abin da aka yi na motsa jiki za a nuna kaɗan daga cikin practical first aid namu da kuma ainihin ɗan tsalle-tsallen da aka koya kamar na fareti da sauransu. Wannan shine a taƙaice abubuwan da yake gabanmu na daga program ɗin da wannan ƙungiya ta tsara a wannan shekara na camping da seminar a nan Kano, a Rumfa College a jihar Kano, insha Allahu ranar 21 zuwa 22 ga wannan wata. To, alhamdulillah, nasarorin suna da yawa, domin tun daga lokacin da Allah ya ƙaddari aka ɗora mana wannan shugabanci, mun kawo tsare-tsare na ilmantar da ainihin 'yan agajinmu, wanda a da wasu suna ganin ƙungiyar agaji kamar 'yan banga, ba alhali ko ba haka ba ne, domin ba wanda za ka ga ya sanya wannan kaki namu face mun ilmantar da shi, ya san menene aikin agaji, ya san menene haƙƙinsa a musulunci, wacce irin gudunmawa zai bayar ga ainihin mai buƙatar taimako a cikin halin da yake ciki na neman taimakon. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda ka gan mun nan, mafi yawanci dukka sun fito ne, wasu manyan ma'aikata ne, wasu 'yan sanda ne, wasu soja ne, wasu immigration ne da kwastan, masu matsayi waɗanda suke manya-manya a cikinmu, wasu likitoci ne ma'aikata a asibitoci, wasu ma'aikata ne a ofisoshinsu. To duka gaba ɗaya, kamar yadda aka sani, aikin nan na agaji bai hana su yin ayyukansu na ofis ba. Soja ne za ka ga ya cire, ya zo lokacin da zai yi aikin agajin ya sanya wannan kaki ya kuma yi aikinsa na agaji. Idan ya tashi ya koma ya mai da kakinsa ya koma gidan soja. Da yawa muna nan tare da su, alhamdulillahi, har ma sun fara isowa domin samun wurin da za su samu a zauna saboda su ilmantu da ainihin karantarwar da wannan ƙungiya za ta yi musu. To alhamdulillah, haƙiƙa kamar yadda muka ambata, babu wanda muke ɗauka kara zube, wato ya zama kaya liability, face duk wanda za a ɗauka a ƙa'idar fom ɗin da muke bayarwa ka cike, sai kana da sana'a, ko kai ɗalibin makarantar ilimi ne, ko kuma kana ma'aikaci, sannan za ka sa hannu akan cewar ka yadda za ka ba da gudunmawarka tsakaninka da Allah. Don haka shawarwarin kullum da muke bayarwa ga 'yan uwa 'yan agaji shine da su taske su dage ga halin da ake ciki a wannan ƙasa tamu. Babu bararre sai babu wane ne ake cewa sai bararre. Duk wanda ya miƙe ya taske ya tsaya ga ainihin taimakon ɗan uwansa, to ko Allah zai taimake shi. Amma ba ka iya samun biyan buƙatar cimma burin taimakawa ɗan uwanka idan kai ka zama kaya ga ainihin yadda za ka taimaka. Kullum ka zama kana da abin yi, sannan ka ji daɗin abin da za ka taimaka. Nakan ba da misali kullum, ko a masallaci ne, lasfika ko fanka ko wani abu yana buƙatar a gyara ko a taimaka. Liman ya ce, ‘yan uwa mamu, ku kawo taimako. Kai ɗan agaji su tashi a nemi taimako. Ɗan agajin yana miƙewa, to ya fara sa nashi gudunmawar, ya waiwayi liman ya ce kawo naka, Sannan mamu za su ji ƙarfin gwiwar da za su samu su taimaka. Don haka aikinmu na agaji baya yiwuwa ka yi aikin agaji kuma sannan ka zama wanda za a agaza. Wajibi ne ya zama 'yan uwa masu wannan aiki su zama suna da sana'a yi, suna da ainihin abin yin da za su yi domin jin daɗin taimakawa. Shi yasa muka ambata muka ce mafi yawancinmu ma'aikata ne, mafi yawancinmu akwai 'yan sanda da soja da kowane irin ma'aikaci na gwamnati duk suna ciki. Wasu ma 'yan kasuwa ne, bayan kasuwancin ma kuma sun shahara, kuma duk inda ake sun an san su, an san irin gudunmuwar kuma da suke badawa. Bare kuma waɗanda suke ƙasa ko muke renansu su taso, waɗanda muke ganin za su taimake mu ko za su karɓe mu a irin wannan aiki. Domin yanzu mu ta kai mu ga matsayin, mun kai matsayin da yanzu muna hangen suwaye za su zo su karɓe mu. Da zarar ka dumfari shekara 70 a halin yanzu kamar ni, to na yi ritaya ga aiki. Sakatare na ya yi ritaya ga aiki. Sakatare na dakta ne, professional dakta ga can. Amma yaran da suke tasowa wasu na makaranta, wasu kuma yanzu ne suka taso. Kamar yanzu yadda muka bar camp ɗin da makaranta da muka taso, na ga wasu yara matasa waɗanda sun gama NYSC suna neman aiki ko kuma sun kama kasuwanci. To irin waɗannan dole ne su tsaya su dage su ci gaba da ainihin ayyukansu na sana'ar da za su yi su kare mutuncinsu. Shi zai ba su damar da za su samu su yi ainihin ci gaba da wannan aiki cikin kwanciyar hankali. Sannan abu na ƙarshe, a sanya ikhlasi a cikin aikin, domin wannan aiki namu ba ana yin shi ne don biyan ka kuɗi ba ko don matsayi ka ce bari ka kai ga wani rank na ka zama darakta ko sakataren jiha ko sakataren division. Babu ɗaya da ciki, ana yin sa ne fi sabilillahi. Allah ya mana gudunmawa. Aikin agaji ba a iya masallatayya kaɗai ya tsaya ba. Idan mutum yana walwala ko yana mu'amala a cikin gari ko a ƙasa, zai ga 'yan agaji wajen tafiya aikin haji suna ba da gudunmawa. Kuma alhamdulillah, wannan ƙungiya tamu tun daga nan gida Najeriya har Saudiya, idan ka je za ka ga masu irin wannan uniform suna ba da taimako ga alhazanmu da suka tafi. Kuma ga irin abin da yake faruwa yanzu na ambaliyar ruwa, musamman a bana da aka samu irin wannan ambaliya, mun je garuruka daban-daban mun ba da gudunmawa wajen 'yan gudun hijira da irin wannan bala'in Boko Haram da 'yan kidnappers da wasu abubuwa kamar Zamfara, Katsina da Sokoto da Kaduna. Duk mun jajje wuraren da ainihin 'yan gudun hijira suke, kuma alhamdulillah an je ana ba da gudunmawa da tallafi don su ji daɗin ainihin rayuwarsu kamar yadda kowane irin ɗan Najeriya yake jin daɗi. Ba a nan irin waɗannan masallatai ko abin nan kawai wannan ƙungiya gudunmawarta ya tsaya ba.